Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin So don Rayuwa, kashi na 5. Sai dai baya bari suna ko hotunan shi su bayyana kan wannan abin da ya yi ɗin. Kuma ko me ya aikata na alkhairi baya son a san shi ne ya yi. Ba kamar wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutanenmu da idan sun yi wani abu na kirki suke posting da kansu cewar sun yi abu kaza, sun yi abu kaza ba. Domin shi ya aikata ababen alkhairi, mutane su juyar da shi zuwa akasin hakan. Sai dai sam hakan baya taɓa damunsa. Saboda shi da kansa da aka taɓa fira da shi sau ɗaya tak a wata mujallar Gani da Ido, ya ce sa'a tana tafiye da tarin ƙalubale na rayuwa bisa bigire na ƙaddara. Don haka a kowanne hali muka tsinci kanmu, to mu yi godiya ga Allah da kyawawan yaƙini akan hakan ma wata dama ce ta same mu na samun ɗaukaka da kuma nasarar mu. Kana ya ce sunna ce ta rayuwa ga duk wanda yake son cimma nasara, to kuwa dole ne ya saba da haƙuri da juriya, domin nasara ba a samun ta cikin sauƙi, don duk wata hanyar cin mata a cike take da tarin ƙalubale na rayuwa. To mu ɗauka cewar waɗannan matsalolin da ke riskar mu su ne matakan isa babbar nasarar mu, matuƙar mutum bai sare ba. Kana da aka tambaye shi kan cewar me yasa wasu daga cikin mutanen da yake taimaka musu ba sa godiya bisa abin da yake musu, kin san kuwa me ya ce musu? Lubna ta yi maganar tare da ɗagowa tana kallon Isha ɗin. Cewa ya kada ka yi nadamar kasantuwarka mutumin kirki ga mutanen da ba sa godiya bisa hakan. Ayyukan kirki yakan bayyana kansa ta hanyar halayya, sannan halayyar mutum yakan bayyana asalin surarsa ne. Kana ya ce kada ka damu idan ka yi alkhairi ga mutane kuma ba su nuna godiya ba. Abubuwan kirkin da kake yi su ne da kansu za su na bayyana kansu ta hanyar halayenka, kuma halayenka za su nuna ainihin asalinka. Kana ya sake cewa, halin mutumin kirki baya ɓuya, kamar yadda halin mutane marasa kirki baya ɓuya. Kai dai kawai ka zama mai ƙarfafa zuciyarka da juriya wajen ci gaba da aikata abin alkhairi, ko da kuwa mutane ba su nuna godiyarsu gare ka. Kuma ni duk abin da na yi ina yin sa ne ba don a gode min ba, na yi ne saboda Allah, ba wai don wasu can ɗaiɗaikun mutane su gode min ba ko don gobe. Kin ga kenan mutumin ƙwarai, mutumin kirki kamar Dr. Samir Utuman Kampalas bai cancanci irin waɗannan kalamai daga cikin al'umma ba. Ni ma na san hakan ne a ta dalilin Yaya Adil, domin babban na hannun damarsa ne sosai. Uban tagumin da Isha ta yi ta janye tana sauke wata zazzafar ajiyar zuciya mai ɗan sauti, saboda wasu kalaman da ta ji sun shige ta har can cikin ƙwaryar kanta. Can kuwa ɓangaren mama, bayan ta katse wayar ta ƙura ma wayar ido cike da jin wani abu mai kama da zafi-zafi da ta ji yana neman taso mata, iyaka tunaninsa kawai da ya faɗo mata. Domin kuwa iyaka ambatar sunan shi kan canza duniyar ta ne gaba ɗaya. Duk wannan uban soyayyar da take ma Ishan, ji take bai ma kai kwatankwacin wanda take masa ba. Don haka ta cillar da wayan kan gadonta, tana cije leɓe, wasu ruwan hawaye masu tsananin zafin gaske na kwaranyo mata. Kuka sosai ta yi a wannan lokacin, domin duk sanda ta tuna da hakan, tana rasa hankalinta ne gaba ɗaya. Shi yasa take taka tsantsan akan wani abu da zai ko jingina da sunan shi ne. Kanta ta riƙe da hannu bibbiyu tana mai furta, "Marafa, why you betrayed me bayan ka san da cewar I love you with all my heart? Why, Marafa? I so much hate you now. I hate you, I hate you. Your love has just been part of me. Akan ka na san menene soyayya. And you are my first love. Kai ne kaɗai mutumin da bana haɗa sonka da kowanne irin namiji ne. Shin na cancanci haka daga gare ka? I love you and I hate you, Muhammad Marafa Kampalas. Na yi nadamar aurenka, na yi nadama. It's too late to correct your mistake. Duk da haka ba zan gaji da roƙon Allah akan ya sa ka yi nadama ba. Ka yi nadama. Ka yi ta yin nadamar abin da ka aikata a gare ni ba. I hate all of you wallahi." Ɓangaren Samir kuwa, kamar koyaushe haka ɗaya bayan ɗaya manyan motocin nasu gaba ɗaya suke kutsawa kan titin da zai sada su da katafaren Sweet Lodge ɗin da suka kama. A yanda cars ɗin suke tafiya sun yi convoy kawai abinsu gwanin birge mutane. Tunda suka fice a cikin kamfanin, lafiyayyun manyan motocinsa ke zabga gudu tamkar tashin duniya. Shi kuwa yana lafe cikin lallausar kujerar da ya lafe sosai cikinta. Girma da tsaurin ido haɗi da maganganun da ta yaɓa masa na ƙoƙarin birkita brain nashi. Don haka yake a lafe shi kaɗai ɗinsa yake tsara yadda zai lalata komai ɗin da take gadara da shi. Idan ya ce komai yana nufin komai ɗin kuwa, tunda ya ce komai ɗin kenan yana nufin hatta rayuwarta zai iya bi ta kai ya danne. Don haka yana a cikin duniyar wannan tunanin ya sa bai ma san sun ƙaraso Best Hotel ɗin da ya sauka ba. Wayarsa ce ta yi vibration da ke cikin aljihun wandonsa, don haka ya ciro ta tare da duba kan screen ɗin don ganin mai kiran. "My bestest" shine rubuce ɗoɗar a saman screen ɗin. Don haka babu jinkirin komai ya katse kiran nata, sannan ya sake dialing number nata. "Hello, my best son?"
Yeah, my the best ɗin bestest. Ya yi maganar yana wani langwaɓe kansa gefe tare da shafar sumar kansa. "How are you doing there?" Ta tambaye shi cike da kewarsa da ta yi. Wani kwaɓe face nashi ya yi tare da cewa, "Alhamdulillah insha Allah cikin week ɗin nan I will be home. I'm eager to be home. Wallahi I miss you, um." "Miss you too, my friend, sosai masoyiya ta yi kewarka." Daga haka suka shiga wani zancen daban har zuwa inda parking cars na cikin suite ɗin suke. Zuwa lokacin kuwa sun kammala wayan da nashi kamar kullum. Wannan fararen zaratan santala-santalan kafafuwan nasa ne suka fara fitowa kafin mai gaba ɗayan ya bayyana, wato gangar jikinsa. A natse yake taka fararen zaratan sawayensa, idanunsa na sauya launi. Wani abu da ya fi kama da ɓacin rai na ƙoƙarin sake motsa zuciyarsa. Yana jin in har bai yi ragarga da rayuwar yarinyar nan ba, to kuwa tabbas shi bai cika jinin Samir Utuman Kampalas ba. "Welcome, sir." Ƙattin Samudawan da ke aikin ba da tsaron lafiya wa mutanen da ke wajen suka faɗa suna rusunawa da kuma girmamawa. Domin kuwa kowa ka kalla a wurin, wani ne wanda ƙasa ke ji da su, masu gidan rana. Bai kuwa amsa musu ba, hannu kawai ya cira musu ɗaya kawai alamun ya sallame su. Da left hand nashi ya yi amfani wajen buɗe ƙofar bayan ya ratsa wani haɗaɗɗen balcony da aka ƙawata shi matuƙa fiye da tunani. Kyakkyawan falo ne na alfarma wanda ya kerewa duka sauran falo da ma jerin suite lodge ɗin baki ɗaya. Komai da komai na cikin falon so neat, komai na nan fes kamar ma rai bata rayuwa a ciki. Ga wasu shegun glasses out ɗin da ya ma falon ƙawanya, duk inda ka gilma sai ka ga fuskarka da ma jikinka baki ɗaya. Ba abin da falon yake bayarwa sai wani irin ni'imtaccen ƙamshinsa da ya gama kama falon, haɗi da ƙamshin air conditioner ɗin da dama ba a rasa falon da su. Tsab mahaukacin falon da ya fi kama da wani shahararren ɗakin taron ya laƙume saitin kujeru biyu na alfarma, banda sofas ɗin da ke cilli-cilli tsakankanin kujerun. Wanda iyaka wanzuwarka cikin falon ya isa ya baka wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali na musamman. Lallai dole ne masu kuɗi su yi girman kai, domin dai kowa ya ga wannan guri ya san cewar ya kere tsara ne kawai. Wata jimirar glass door ya nufa yana mai sake amfani da hannunsa ya tura ƙofar da ke a wajen. Wani lafiyayyen babban falo ne ya bayyana, shi ma da komai na cikinsa creamy white ne. Kai tsaye katafaren tsararren gadon bedroom ɗin ya nufa mai ƙirar Italian. Ya sha wani shegen lallausan beddings fari kal wanda har wani sky blue blue yake nunawa, tsabar farin da ya masa yawa sosai. Kwance kai daga gefen bed ɗin, komai nasa na kallon sama, kafafuwansa kuma na a ƙasa. Yana zuba wa Poptas lafiyayyun fararen idanuwansa. A haka wani ɗan bacci ya zo ya gaba da shi. Ba shi ne ya farka ba sai wajajen 12 da wani abu. Don haka a gurguje ya faɗa bathroom yana sakar ma kansa shower. Wata faraƙal ɗin bathrobe ya sanyo yana fitowa faka-faka. Slippers ya zuro masu taushi yana shigewa cikin culottes nashi. Sallah ya fita zuwa cikin masjid ɗin da ke cikin jerin hotels ɗin. Bayan sun idar, kai tsaye directly ne sanya wa kira yana cewa ya same shi a living room meeting ɗin da ya ware wanda ke jere da bedroom ɗin da yake ciki. Cikin abin da bai wuce saƙon 10 ba sai ga Nel ɗin yana shigowa room ɗin. Yana sanye da kaya na shan iska tamkar dai mai gidan nasa da yake cikin wasu outfit na Calvin Klein. Zama ya kan kujerar da ke facing da ta boss ɗin nashi. Wasu 'yan latse-latse tare da tura mai iPad ɗin gabansa yana mai sake cewa, "Lallai duka bayanan yarinyar nan nake da buƙata tun daga ranar haihuwarta har zuwa matakin da take a yanzu." Dan zaro ido Nel ɗin yayi tare da furta, "Boss, ita ma wannan girl ɗin family nata na da wani irin power sosai a cikin garin nan. Duk inda kai kowa zancen irin ƙarfin ikon Jaddis family kawai ake. Dan family ɗin kansa cike yake tsaf da zunzurutun matasa masu kuɗi sosai, daga manyan soldiers sai air force sai manyan 'yan kasuwanni, wanda su kansu matan cikin familin ba a zaune suke ba. So kaga taɓa ɗaya daga cikinsu ma haɗari ne, boss. Bare kuma ita kanta Isha Kaltum Jaddis ɗin. Kana ɗan binciken da na yi, kowa na gwada cewar ita ɗin yarinya ce mara hayaniya. Daɗi da ƙari ma san bata da wani cikakken lafiya na ku zo a ga." Wani shegen lalataccen murmushi mara ɗan sautu Samir ɗin ya yi, kafin ya dafe hannuwansa duka biyun kan dining ɗin da Nel ɗin yake. Idanuwansa har na wani irin fidda bala'in bala'in jin mugun zafin maganar da Nel ɗin ya faɗi, wanda ya ji kamar ma har da yabon yarinyar ya yi. Ɗan kawar da kanshi yayi yana kuma janyewa daga duken da ya kai tare da zube hannuwansa cikin aljihun long sleeve ɗin da ke jikinsa yana soma zagaye room ɗin. Wani munafikin numfashi a wahale fesar tare da furta, "Kowa ya faɗa da damisa ya duba jikinsa, kuma ko an kashe biri, biri ya yi ɓarna, gaba zaki baya damisa. Kowa ya yunƙuro ku bar shi ya doso. In ka ji ana hadari malafar duniya to ni ne, kuma na sa gabana inda nake so babu mai iya tare ni bare kuma tunƙara na. Duk kuma wanda ya yi yunƙurin hakan guguwar da ke naɗe ƙunshe ta naɗe mutum, idan bai yi sa'a ba ma ta baje da shi, inda ko makamancin labarinsa babu mai iya ji balle gani.
Don haka ka ringa gyara wasu kalaman naka Nel, right and understanding? Daga haka ya fice a ɗakin, yana sake jaddada masa cewar lalle a gobe yake da buƙatar sabbin bayanai dangane da Isha. Around 9:20 a.m. Tunda ta dawo gidan ta shige ɗakin ta, babu wanda ya ganta ciki kuwa har da mamanta da ke can ita ma tana jinyar kanta. Daga gaisuwa babu abin da ya sake haɗa ta da mutanen falon. Don haka abincin kawai ta ci, ta miƙe tana barin musu wurin. Duk kuwa da cewar yadda Latif yake so ko magana ɗaya ce su yi. Shi kuma Fawaz, wani aikin ujila ne ya taso musu a headquarters nasu da ke Lagos, don haka tun safiyar ranar ya bi jirgi zuwa Lagos ɗin. Umar kuma yau ba su fito ba, wanda da dukkan alamu iyalinsa ce ta hana hakan. Don yana son matarsa babu ƙarya, sai dai son da yake jin yana yi wa Ishan ya zarce nata sau cikin masaki. Daɗi ma ta ji, sai ma hamdala haɗi da godewa Allah da ta yi. Yau kawai ta tsinci kanta da son zuwa wurin mujaddanta, inda take sanye cikin wasu half ready made play gown fuchsia pink color mai tsayi sosai da faɗi, wanda ya ɗan buɗe daga saman da ya ba ƙugunta damar bajewa a ciki. Amma fa kai tsaye baka isa gane ainihin hakan ba, sai har in ka ƙure ta ne da ido. Babu zato babu tsammani ta ji an wani fisge hannunta ɗaya, daidai lokacin da take dab da shiga falon mujaddanta. Baki ta buɗe da niyyar fasa ihun ɗauki da neman taimako, ta ji an kuma rufe bakin shi ma tare da janta can ta baya wajen balkoni na bayan ɓangaren. Suna zuwa tsakanin mararraban da ke tsakanin balkonin da kuma second floor ɗin da ke wurin ta tirje. Tsaida ta akan digadiganta yana sauke wani ɓoyayyen numfashi, har kuma lokacin hannunta na riƙe a nasa. Idanunta ta buɗe tar kuwa sai ga su akan Latif Elmaska. Wani irin shegen ɓacin rai na ta jiya mata dirar mikiya, tana jin birin nata na neman kasa jurewa. Tun da dama ba wai tana a mood mai daɗi ba ne, don haka ta wani irin fisge hannunta, idanunta na wani irin cikowa da ruwan hawayen takaicin abin da Latif Elmaskan ke mata. Ja da baya da baya ta soma, shi ma yana sake kusanto ta. Ya Tib, ka daina min kallon waɗannan abubuwan da kake min domin neman soyayya ta. Wai a hakan da kake so kake ka gina kanka da fadarka a wajena? To ka sani ire-iren hakan da kake min ba komai yake janyo maka ba a wurina, sai ruguza fadar naka da kake yi. Muddin ka ce haka zaka ci gaba da min, to kuwa tabbas zuciyana na dab da jin tsanarka ne, ya Tib. Ta kai ƙarshen maganar da ihu tana toshe kunnuwanta tare da kaiwa durƙushe a wajen, tana fasa wani kalan kukan da ya sarƙafe mata ƙirji. I hate all my life. I hate all of you about it. Wallahi na tsane ka, ba zan taɓa son ka ba ya Tib. Ba na son ka, kuma har gaban abada ba zan taɓa son ka ba. Shiru ta yi da duk maganganun da take yaɓo mishi, don haka babu zato babu tsammani ta jiya wani fisgota, ta faɗa saman jikinsa har tana jin yadda zuciyarsa ke bugu da hucin ɓacin ran baƙaƙen maganganunta gare shi. Ita ma a kufulen ta sake ƙwace jikinta, tana jin wani irin tsana mai ƙarfin gaske na taso mata ga duk mutumin da ke gangancin taɓa koda yatsar hannunta ne. Sake jawo kanta yayi, don haka ta ja kafar ta baya tana tirjewa, tare da nuna masa yatsar ta manuniya tana furta, "Stop and dare don't touch me. Me yasa ba za ka fita daga cikin rayuwata ba? Na ce ka rabu da ni, ka fita daga rayuwana gaba ɗaya. Let me be right there." Ta faɗi tana juyawa za ta bar wurin a guje, sai dai ta kuɗe ta yi a na biyun kuma ya cin mata, tare da sanya ta a tsakiyarsa yana dafe hannuwansa duka biyun da jikinta da take tsaye. Kallon ta yayi da rinannun idanunsa da suka juye zuwa kalan ɓacin rai. Wani numfashi mai zafi ya fesar tare da furta, "I hate love somebody. Ask me why. Sometime I just hate my life and all the decision I made along the way, because that's why I am in so much pain right now. I'm glad we will soon get married da kike faɗin hakan bayan kin kusa zama nawa. Sannan daga yau ina so ki daina duk kalolin wannan haukar." Ya yi maganar ne kuma yana neman matse jikinta da nashin. "I hate you, ya Tib." Ta sake faɗi tana yin ƙasa da niyyar son zamewa ta gudu. Hannuwanta biyun ya ɗago tare da miƙar da su sama yana binta da wani shegen kallo. Kafin a hankali cikin wani murya ya ce da ita, "Let me feel you." Wani shegen haushi ne ta ji ya sake cika ta har tana jin kamar ta ɗauki wuƙa ta luma mai. Bata tsammata ba sai sake jin saukar kalamansa ta yi tamkar daga sama, yana mai sake faɗin, "My dream is to spend my life with you. Nice, you can't imagine how much I love you, sweetie. I always think of you. I can't stay a minute without talking to you every day. I keep holding my pillow thinking about you. Nice, you are so precious to me. You are my half. I can't be happy without you. Message me now. I really want to spend some beautiful moment together. I will really love you too. Isha Kaltum. I can't live without you and I have forgotten everything about me, including her mind."
Na fi kowa son ki a cikin wannan duniyar, sweet flower pea. Ya yi maganar tamkar wani zararre. Yana janye hannuwansa daga rumfar da ya mata, yana nuna mata zuciyarsa tare da faɗin, duk wani namijin da ya ƙoƙarin keta min iyaka da soyayya ta, na rantse sai na ga bayansa, sai na kashe shi kowaye, domin ke ɗin you are mine. Keta wace har ƙarshen abada, Isha. Sosai jikinta ya fara rawan tsoro, gani yadda yake ta dukan ƙirjinsa seti da had nashi. A can ƙasan zuciyarta ta ce, shi kenan, allurar mahaukatan shi ta motsa, Allah ka kawo min ɗauki. Ta yi maganar da iya zuciyarta tana sake yin baya-baya, har ta saɗaɗe shi, tana wani irin kwasa a nakare, tana shigewa ɓangaren mojaddanta. Subhanallah, ke Isha? Wai lafiyanki ko kike shigo min da irin wannan gudun dalilin ki ƙarasa kassara min ƙafafu? Zama tai tana sauke ajiyar zuciya, tare da furta, jaddatina, wallahi tsoron hanyar kawai nake ji shine fa ne gudun nan. Kallon ban yarda da ke ba tsohuwar ta mata, tare da kuma cewa, duk uban securities ɗin da ke a baje a gidan har ki wani ce kina jin tsoro? Sannan ga nan haske kamar ka yadda allura ka sunkuya ka ɗauka, har ma ki ce kina jin tsoro, kya ma faɗi gaskiya ne yarinya. Ta yi maganar tana ɗaukar ruwan roba ta shanye duka. Ta buɗe baki da niyyar magana kenan ya shigo ɗakin, don haka jikinta ya soma rawa. Makut ta haɗiye maganar da ta yi niyyar yi ɗin, tana zamewa ta kwanta tare da kwantar da kanta saman ƙafafuwan jaddanta. Zama ya kan sofa yana gaida tsohuwar. Kallo ɗaya ta masa mai tafe da harara, tare da cewa, duk da baka zo gaida nin ba, sai da kaga wannan faratun nan ko? To tashi ka je, bana son gaisuwar naka, ja'iri kawai. Sumar kansa ya ɗan shafa yana son bama kansa natsuwar da ta kasance mishi, yana sauke ajiyar zuciya, haɗi da fesar da numfashi yana cewa, babu laifi hakan ma Jiddo, in dan ita na zo, saboda ina son ta sosai fiye da komai. Gaba ɗaya nake son ta da zuciya da ruhina. Ina son mallakar Isha a matsayin matar aurena. Please Jiddo, ki sanya baki dan Allah, ko su Daddy za su fi yarda maza maza a yi bikin nan, ko zuciyata za ta fi samun nutsuwa, please. Ya wani ƙarasa maganar yana janye sautinsa sosai, idanunsa na shigewa ciki. Kai Allah raba ni, ina ni ina sanya baki, ai wallahi Isha ba ta yi kala da matar auren da zaka aura ba. Insha Allah miji za ta samu mai son ta tare da danginsa. Dan kullum cikin roƙar mata Allah nake kan ya ɗauki raina, ya mata mijin nuna matsara. Tun wuri ma gwanda ka fidda rai da ita, wallahi Latif, uwarka ba ta son ta, kaga kenan ba amfanin hakan. Ni ban nuna mata ƙiyayya ba, amma ita take nuna ma gudan jini na kamar kuma a koda yaushe take son muzanta min ya da jika. Wallahi ko ni ba zan bari Isha ta aure ka ba Latif. Ta ƙarasa maganar hawaye na wanko mata fuska. Domin sosai take jin babu daɗi akan duk maganganun da momin Latif ɗin ke yaɓa ma Mamman da Isha. Ita ce mutum ta farko da ta fara sa ma Isha mummunan ciwon da a karon farko ya kusan tafiya da numfashinta. Kuma dan me za ta bari ɗanta ya auri yarinyar da a kullum kwanan duniyar blind na rayuwarta take yi? Insha Allah za ta yi duk iyaka bakin ƙoƙarinta na ganin Latif bai mallaki Ishan ba, kai da ma kowa da ke cikin family. Domin kuwa kowa yana da nashi matsalar akan haka. Shi Umar matarsa Basma, shi kuma Fawas mahaifiyarsa, shi ɗin ma dai Latif uwar tashi matsalar ce, sai dai tashi matsalar ta fi ta kowa. Domin su sauran ba ko da yaushe ma suke nuna wani abu game da Ishan ba. Kuma ko auren ne gwanda ta auri Fawas ɗin, tunda duk ya fi su cikakken hankali da nutsuwar da zai dinga nesanta laifin Isha ɗin ga mahaifiyar nashi. Kuma da can baya kafin lalacewar komai, da ita momin Fawas ɗin da ita momin Isha ƙawaye ne sosai, kuma har kwanan gobe sukan gaisa har ma da ziyartar juna. Kasancewar ita maman Fawas ɗin, ita da Daddy Majid suna Lagos ne da zama, wanda shine ɗa na biyu a Jaddis family. Wata kakkaurar ajiyar zuciya ta sauke, daidai Latif na ɗagowa ya kalli Jaddan da idanunsa, da har wasu ruwa-ruwan bala'i da masifa suka tara a cikinsu. Kika ce ba za ki bari na mallaki ƙaunata ba Jadda? Kin kuwa san babban zunubin da kika bari bakinki ya furta? To ni kuma na miki alƙawarin in dai ina numfashi a cikin wannan duniyar, sai na mallaki Isha Kaltum Jaddis, ko da na dare ɗaya ne, ko da a ce na rana ɗaya, I promise you. Wannan ɗin alƙawari na ne Jadda. Ina son ki rubuta hakan ki ajiye komin. Saukar marin da ya ji saman lafiyayyar fuskar shi ne ya sanya shi tsayawa cak, tare da haɗiye kalamansa na ƙarshen da ya yi niyyar faɗin. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.